أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna yaushe? 23 ko? 23 ne ga watan 11, hijira 2024, daidai da 21 ga watan 5, 1446 hijira. Yau darasinmu shine sujudu tilawa ko sujjadar tilawa. Haka ne ko? Sujjadar tilawa guda nawa ce? Guda 15 ce a cikin Alƙur'ani mai girma. Sujjada ce wadda idan makaranci ya zo zai yi sujjada, yana karanta daidai gurin zai sujjada. Suna nan guda 15 ne a cikin Alƙur'ani kamar da yake guda 15 ne, amma mu a Malikiya 11 ne, tunda Suratul Hajji guda biyu ne, amma a Malikiya suka ce ɗaya ce. Haka babu idan sama'un shaqqat, babu Iqra, babu wan najmi, kaga huɗu kenan. To amma kaga farko akwai ta Suratul A'raf ƙarshe ko?
Yusabbihunahu
Walahu yasjudu. Kaga a ƙarshen ta kenan aya ta 206, haka ne ko? Sai a cikin Suratul Isra ita ma aya ta 107.
Yakhruna lil azqani sujada.
Eh.
Wa yakhruna lil azqani ko
Eh, ya bukuna, eh, haka ne. Kaga aya ta 107 kenan ko? Ita ma Suratul Isra. Sai Suratul Hajj akwai aya ta 18 da kuma aya ta 77, za ka ga an yi wannan alamar. Kaga nawa kenan? Isra'i, a Arafi, Isra'i, sai me? Sai Hajji guda biyu, ba huɗu kenan ba? Sai Suratul Sajda, ita ma aya ta 15.
Dawud.
Sai suratul, an mun tsallake Suratul Ra'adi, eh, aya ta 15 ita ma ko?
Suratul Ra'd.
Akwai Suratul Maryam aya ta 58. Sai Suratul Furqan ita ma aya ta 60, aya ta 20 kenan ce. Sai Sad aya ta 24. Sai Suratul Inshiqaq ta 21. Akwai An-Najmi ko? Mun tsallake Suratul Nahl ko?
Suratul Nahl.
An-Najmi aya ta 62, Suratul Nahl aya ta 49. 12.
To sai suratul Namli ko ita ma aya ta 25. Sai suratu Fussilat aya ta 37 ɗin, 37. Sai suratul Alaq aya ta 19. Eh? Kaga 15 cif cif cif. To ba sai an karanta ma ayar ma ka san, kana ganin alama, ka san alama ce ta sujada ko? Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu قال: سجدنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا السماء انشقت. Mun yi sujada a إذا السماء انشقت وإذا قرئ عليهم القرآن ko لا يسجدون, sai ai sujada. Su da ba su yi ba muhimmi ko? Ko ba ka ba ne ba? Wa idza quri'a alaihim alquran la yasjudun, ya ka faɗi kai sujada. Tunda Allah ya tsangwame su akan cewa an karanta musu alqur'ani ba sa sujada. Saboda haka Abu Hanifa ya ce tunda aka tsangwami mutane saboda ba su sujada ba, kenan abin da aka tsangwame ka dan baka yi ba to ya zama wajibi. Da haka sujjadar tilawa wajibi ce. Haka Abu Hanifa ya ce tunda aka ce wa idza quri'a alaihim alquran la yasjudu, to ku ta zama wajibi. Da haka sai kai sujjada in ka zo nan. Sannan wanda yake sauraron ka ya zauna yake sauraron ka, to kai ne limaminsa a karatu. In yi sujjada kai ma za ka yi, in bai ba ba za ka yi ba, kamar yadda za mu ji hadisi a gaba. Wa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, kuma yayi sujjada iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Wasjud waqtarib, a nan ya sujjada. To idan za ka yi sujjadar kana karatu, za ka sujjadar yin za ka yi kabbara ne ko ba za ka yi ba? Za ka yi kabbara? Suka ce ba sai ka yi kabbara ba. Ko babu kabbara ba sallama. Ba za ka yi kabbara harama ba, ba za ka yi sallama ba. Faɗuwa za ka yi sujjada, ka tashi ka ci gaba da karatu. Kun gane ko? Kana cikin karatu ko suka ce babu sharɗin tsarki, ko kana da alwala ko baka da alwala za ka yi sujjada inda kana karatu. Ko gabar kake kallo ko ba gabar kake kallo ba za ka yi sujjada. Duk da wasu ce ka kalli gabar, sai ka kalli alƙibla dole. Na haka duk wani sharaɗi na sallah ba a sharɗanta wannan sujjada ba. Duk sharaɗin da yake sharaɗi ne na an yi za a yi sallah, to ita wannan sujjadar ba a sharɗanta mata wannan sharaɗin. Kun gane ko? Da haka kenan a suratul Inshiqaq da suratul Alaq za a yi sujjada, duk da a Malikiya ba za a yi ba, tunda sun ce a gajeruwan surori babu sujjada ko ɗaya. To kuma ga ta a cikin suratul Alaq, kuma Muslim ne ya rawaito, hadisi ne ingantacce. Da haka in kana ka karanta iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, in ka je ƙarshe in ka so zaka yi sujjada. In a sallah kake, in a sallah kake kawai za ka tafi ne su ka tafi ka je ka yi sujjada ba tare da ka yi kabbara ba. Eh?
Sai ka tafi haka ba.
Eh. Don kai kabbara ai ka yi ƙari ko? Haka za ka taso kawai ka ci gaba da karatunka.
To akwai karatu ne? Suka ce akwai karatu mana, za ka ce subhana rabbil a'la. Yadda akwai hadisi mai rauni na sajada wajahi,
Allazi shaqqa
To wannan hadisin yana da rauni, wannan ya fidda shi a cikin Muntaqil Akhbar, cikin Nailul Awtar. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال صاد. Wannan aya ta cikin suratu Sad, wa karra raki'an wa anab, ko? Ce inna hadha akhi lahu 99 na'jatan, ko wa liya na'jatun wahida, wa qala akfilniha wa adhini fil khitab, qala laqad zalamaka bi su'ali na'jatika ila ni'aji. A ƙarshe ya ce wa karra raki'an wa anab, ko fa gafarna lahu dhalik. To wannan aya in ka zo ka, to a nan za ka yi sujada. Wa karra raki'an wa anab, sai ka faɗi kai sujada. To suka ce ita wannan sujadar da Annabi Dawuda yi, sujudu shukri. Da haka wasu malaman suka tafi akan in kana sallah ka zo wannan ka karanta wannan aya, ka zo kan fastaghfara rabbahu wa karra raki'an wa anab, ba za ka faɗi kai sujada ba, saboda shi Annabi Dawud sujudu shukri. Da haka tunda shi Annabi Dawuda sujudu shukuri yayi, to kaga mu ma ba za a yi ba. Suka ce ba za a yi ba, saboda sujjada shukuri ce. Kuma ita sujudu shukuri, ko kuma akwai hadisin da yake cewa shi Annabi Dawuda sajadaha Dawuda taubatan. Annabi Dawuda ya yi wannan sujada ne tuba yi. Wa nasjuduha shukran, mu kuma za mu yi sujjada ne ta godiya. Da haka kenan tunda sujudu shukuri ne, to in kana karatu a cikin sallah ba za ka yi wannan sujjada ba, sai dai in a wajen sallah kake, ba sallah kake ba, to sai ka yi. Da haka sujudu shukuri mahallin ta ne ba a cikin sallah ba, ba a yin sujudu shukuri a cikin sallah. To amma wasu malaman suka ce kuma hallau a mazhabin Ahmad bin Hanbal cewa idan mutum ya yi sujjada saboda hakan, to wannan sallar ta ɓaci. In dai kai sujjada da niyyar wannan shukurin ne, to kai sallar ka ta ɓaci. Wasu kuma suka ce a sallar ka ba ta ɓaci ba, sallar ka tana nan. Da haka za ka iya yin wannan ka karanta ayar kai sujjada a cikin sallah ba tare da ta ɓaci ba. Tunda Annabi Dawuda ya yi, mu ma muka yi. To dama kuma Allah ya ce ula'ikal ladina hadallah, ko fa bihudahum, da haka fa bihudahum muqtadi, ko da haka mu ma sai mu kwaikwaye su. Na fata an gane. Rawahul Bukhari, Bukhari ya fidda hadisi. Qala ya ce Sad Laysat min azaim sujud sad, wannan ba ta daga cikin sujjadar da ake da take, ma'ana ba ta cikin sujjadar da ta zama dole ko da take manya-manyan da aka ambata cewa Annabi sallallahu alaihi ya sujjada cikin su, ba ta daga cikin manyan. Da abin da aka ce azaim ana nufin farilla ko wajibi, to ba ta daga cikin jerinsu. An gane ko? In aka ce azaim, jam'i ne na azima, mana abin da yake mafi ƙarfi wanda aka ƙarfafa yinsa, aka ƙarfafa cewa lalle a yi shi, to ba ta daga cikin waɗanda aka ƙarfafa umarni akan a yi su. Ya ce wa ƙadar ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasjudu fiha, amma na ga Annabi sallallahu alaihi yana yin sujjada a cikin Sad. To an yi koyi da shi, ta tabbata kenan ko? Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam sajada bin najmi, rawahu al-Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sujjada a suratul Najm. Wa annahu ahlaka adanil ula, ko adanil ula wa Thamud fama abqa wa qauma Nuhin min qabl innahum kanu hum adlama wa adama wal mu'tafikata ahwa faghashaha ma ghasha fa bi ayyi ala'i rabbika tatamara. Dan haka wa tadhakuna wa la tabkuna wa antum samidun fasjudu lillahi wa abudu. To wannan annabi ya yi sujada a nan. To wannan ayar an ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi ya yi sujada, lokacin da ya wannan sujadar, to kafirai da dama su ma sun yi sujada, saboda Annabi sallallahu alaihi lokacin da ya faɗi ya sujada, duk su ma suka yi, duk wanda yake gurin hide shine sajada bin najmi. Da haka in ka zo nan ma za ka yi sujada. An ce abin da ya sa Annabi sallallahu alaihi, wasu malaman tafsirin, abin da ya sa Annabi sallallahu alaihi ya sujada wai ya ambaci ya yaba allolinsu ne, kuma wannan zance ne ba shi da tuhi wal garani wane ne wa inna shafa'at la turtaja. Kaga ba wannan yaushe har hedan zai samu dama akan harshen annabi, har annabi magana yabi alloli. Kaga wannan kuskure ne, amma malaman tafsiri fa sun cika littattafansu da wannan kisoshin. He ka ji wane ne ya tsaya ya tsara wannan abun nan ɗin, ya rattaba mutane suke aikatawa, suke karantawa. Kuma wasu za ga suna karantawa da karsashinsu, gaskiya ne haka ne, kuma ba haka ba ne. Wa an Zaid bin Sabit qala qara'tu ala an-nabi anna an-nabi sallallahu alaihi wasallam an-najma falam yasjud fiha. Na karanta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam suratul Najma ma bai sujada a ciki ba. Ce ya karanta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam suratul Najm amma bai sujada a ciki ba. Dan haka wannan hujja ce akan Shafi'iyya da suka kafa hujja cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam tunda ya bar Maka bai sake yin sujjada an ya kayan yayi karatu, baya sujjada an yayi karatu.
Wannan ba dalili ba ne. A'a, dalili ne akan cewa ita sujjadar in ka karanta ta ba dole ne sai ka yi sujjada da ba. Za a karanta ta ko baka yi sujjada ko? Da haka ba ta zama wajibi ba, don baka yi ta ba baka da laifi. Kun gane ko? Wa an Khalid bin Ma'dan radiyallahu anhu qala fuddilat suratul Hajj bi sajdatayn. An fifita suratul Hajj da sujjada guda biyu, aya ta 18 da kuma aya ta 77. Rawahu Abu Dawud fil Marasili. Abu Dawud ya fidda shi a cikin Marasil. ورواه أحمد والترمذي موصولا من حديث عقبة بن عامر وزاد: فمن لم يسجدهما فلا يقرأها. Wanda ya san ba zai sujjada ba ma kar ya karanta. Wa sanaduhu da'ifun, yana da rauni. Da haka in kana jin irin malaman da suke karatun nan, sai ga suna zuwa kanta sai su tsallake, ba su karanta ba, irin masu son masafan nan, saboda ba za a tsaya sujjada ba, ba za a karanta ta. Wannan kuma hadisi ne mai rauni.
Yanke ta muke.
Eh, duk yanke ta ake yi. Akasarin malaman abin nan in dai kana sauraron su, ana zuwa sujjada ta zaka ji an tsallake ta. Kuma hadisi ne da'ifi ne. A wata riwayar kuma hasan ne. Ahmad ya fitar da shi da Tirmidhi da Abu Dawuda. Hassanahu al-Albani. Albani ya ce hadisin hasan ne, cewa wanda ba zai karanta ba to ya tsallake. Ko kuma in an zo bayan sallar asuba an ka karatun ma, saboda wai ba a yin sujjada bayan sallar asuba, he ka tsallake, tunda ai ta ba sallah bace ko? Ta aka ce ba a sallah bayan sallar asuba, ita kuma ba sallah bace, sujjada ce ko? وعن عمر رضي الله عنه قال: يا أيها الناس، إنما نمر بالسجود، فمن سجد فقد أصاب، ومن لم يسجد فلا إثم عليه. Wannan hadisin Umar ɗan Khaɗɗabi ya karanta ayar sajada a kuɗuba. Da ya karanta sai sauko daga kan mumbar ya sujada. Sati mai zuwa sai ya sake karantawa, wannan jimi ya karanta, ya sujjada. Sati mai zuwa ma sai ya sake karanta ta. A wata ruwayar kuma Suratul Nahl ya karanta, sai ya zo sujjada. Da ya sujjada, sai sati mai zuwa ma sai sake karantawa. Bayan ya karanta, mutane wancan sati sun ga yayi kuɗuba, ya yi sujjada. Wannan satin ma ana zuwa gurin sai mutane suka yi rihi, suka tafi rihi za su tafi sujjada. Sai ya ce a'a, sai ya yi kisa kowa, ya ce Allah bai farlanta mana ba. Ya ayyuhan nas, inna namurru bis sujudi, muna wucewa ta kan ayar sujjada, faman sajada faqad asaba, wanda ya sujjadar ya dace da lada, wa man lam yasjud fala isma alayhi, wanda bai ba bahi da laifi, shikenan bai ba. Wancan satin yayi, amma wannan satin bai ba. Kun gane ko? Dan haka kenan idan ka wuce za ka iya yi, za ka iya kuma ƙin yi, ba ka yi laifi ba. Ai kaman kuɗu ba ce irin ta malamanmu na iyayenmu malamai na da irin wannan. Saboda tsabar kowa ya haddace kuɗubar ma, idan an zo inda zai zauna ɗin kowa ya sani. Sai kawai ka je mutane suna hiryawa, kowa yana hirya zai yi wannan addu'a da ake yi ko? Ya ɗaga hannu. Sannan ana gamawa, shi da kansa in ya gama ma, za ka ga mutane sun san an kusa ƙare ta. Za ka ga ana kinkin ana miƙewa.
Yaro ko babansa ne cikin gidi ya tashi ya ce, "Baba, an kusa."
Ko babansa ne yake gingidi bai ta ya ce baba an kusa, an kusa karewa. Saboda ita wannan wacce ake karanta, in ka karanta ta shikenan, babu wani sako da ka isar wa mutane. Wa fihi inna Allah ta'ala lam yafrid as-sujuda alaina illa an nasha. Yace Allah bai farlanta mana sujjada ba, a'a, an batta ne in mun so sai mu yi, in ba mu so ba kuma babu laifi akan mu. Kun gane ko? Da haka idan za ka zo karatun kenan wancan hadisin, kaga tunda ba dole bace, ai ba sai ka tsallake ba ko? Kaga ba buƙatar ka tsallake, tunda za ka iya karantawa ka wuce ba kai sujada da. Huwa fil muwadda, wannan hadisi yana cikin muwadda, Malik ya rawaito a cikin muwadda. Na'am. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ علينا القرآن. تي النبي صلى الله عليه وسلم أنا كرمت من القرآن. فإذا مر بالسجدة كبر. إذا يقول كان سجدة سئي كبر وسجد يسجد وسجدنا معه مي سجدة تاردش. رواه أبو داود بسند fihi linun, yana da jingino mai rauni. Kaga wannan hadisin ya nuna halaccin yin sujjada tilawa ko? Sannan wanda yake sauraro zai, sannan makarancin shine limamin wanda yake saurara, haka ne ko? Sannan idan makarancin bai sujjada ba, kai wanda kake sauraron ba kai sujada ba. Saboda wani ya zo ya karatu a kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai yi sujada, sai Annabi ya sujada, sai sahabbai masu kai. Sai wani hima ya zo yake karatu, yake karatu, sai da ya zo sujada kawai ya daga kansa ya zuba, ya karanta aya sujadar, a maimakon ya sujadar sai ya daga kai ya zuba Annabi idanu, wai yana so ya yi masa sujadar hima. Sai Annabi ya ƙi yin sujada ɗin, bai sujada ba. Sai ce ya Rasulullah, wancan yayi karatu kayi sujjada, da ya zo karanta aya sujjada kai ma ka faɗa kai sujjada ga Allah. To shi ni kuma da na zo karatun ba kai ba. Ya ce ai wancan yayi muka yi, kai kuma ya ka tsaya kake kallo, mu ma me muke kallon ka, kake kallon mu muke kallon ka, ba yi kenan ba.
Kallon kallo.
Eh, shi yayi mu mun yi, kai kuma ba kai ba.
Lokacin da suka yi kin yi kenan.
A'a, baka fahimta ba. Kamar yanzu kai ne malam ne ya zo yake karatun Alƙur'ani, da yana karatun Alƙur'ani muna zaune, sai ya karanta sujada, muna da ni da kai mai karanta sujada, da he sujada, he kowa ma ya sujada. Da haka kaga mun yi sujada tare, to kai ma sai ka zo kake karatu, kana karatu, kana karatu, kai ma sai ka zo gurin sujada, kana karanta sujadar, a maimakon kai sujada mu ma mu yi, sai ka zuba mana idanu.
Kaga ya kamata ya yi kawai ne yi.
Yau kamata ya kai mu ma mu. To sai ce ya Rasulullahi, wancan yayi karatu yayi sujada, kun yi sujada da yi tare, ni kuma na yi kun ƙi. Ya ce ai wancan da i karatun sujada yi, kuma he ma muka bihi muka sujada, kai kuma ka ƙi balle mu bi ka.
Ka zubo ido.
Ka gani? To da haka kenan shi makaranci shine limamin wanda yake saurara.
Na'am.
In yi sujada za ka yi, in ba zai, in bai ba ba za ka yi. An gane ko? Rawahu Abu Dawud bi sanadin fihi lin. To mun gama sujudu shukri, ay sujadar tilawa. Tana nan zaka ganta an yi mata alama tun daga ta farko, ita ce Suratul A'raf ko?
Da haka tun daga nan ta ƙarshe kuma ita ce suratul Alaq. Da haka ita ce ta ƙarshe, 15 kenan ko? To da haka in ka zo za ka ga an mata alama, in ka karanta sai ka yi sujada. Kana da alwala, ba ka da alwala, za ka iya yin sujada. Kuma ba sai ka sallame ba, ba a yin sallama. Babu kabbara harama, ba sallama. Kun gane ko?
Na. A taƙaice dai ko ina kai in ka ga dama ka yi.
Yawwa, duk inda ka ga dama ta yi.
Kuma dungurawa ɗaya.
Sujjada
Sau ɗaya.
Ai can ji ne ka ce dungurawa ɗaya. Ni kuma na san ba dungurawa muke ba. Ba a dungurawa ne. A dungura ai wasan yara ke ko?
Sujjada ɗaya.
Ta. Wa an Abi Bakrata radiyallahu anhu, Nufai ibn al-Haris ke. Mai takobin katako. Shi bayan Annabi sallallahu alaihi ya bar duniya, an zo lokacin da fitina ta ɓarke, ya ajiye takwabinsa na ƙarfe, tunda shi ne ake yaƙar kafirai da shi. Sai ya riƙi takwabin katako. Da fitina ta ɓarke aka ce ya zo a fita, ya ce a'a. Idan Annabi ya ce in fitina ta ɓarke a tsakanin musulmi ya riƙi takwabin katako. Ya ce to gahi na fito da hili na. Ya ce a takwabin katako ne? Ya ce in kana so in je in taimaka ma, yan taimaka ma. Ya ce to me za ka yi mana da takwabin katako? To su ne wanda suka guje wa fitina. Da irin su Abi Bakrata da Sa'ad bin Abi Waqqas da Abdullahi bin Umar, duk sun nisanci fitintunan nan. Saboda musulmi ne, da ana yaƙar kafirai da musulmi, yanzu kuma ta juye musulmai da musulmai. Mulki ya sa musulmai suka yi yaƙa junansu. Mulki ya sa aka kwantar da jikan Annabi, aka yi masa yankan rago. Mulki, saboda mulki aka yanka ɗan gidan Faɗi. Allah ya ƙyale wanda ya yanka ɗin ko? Da haka idan yanzu mulki aka sako mutane saboda son mulki, in ka ya gabansu sai ranka ya ɓaci. Wallahi ranka ya ɓaci. He su tafiyar ruwa da ran mutum a kan mulki ko? Ba abin da yana mai mutum ba ka zai yanzu an ce he mutum ya ƙirƙiro fitina ma saboda kawai ya ci zaɓe? Sai ya ba yara makamai kawai su tada hayaniya kawai saboda matsalar kanka. Ka kai wani lahira saboda ka samu mulki. Ni abin da yake ban mamaki, akwai wanda aka ce ya ƙone mutanen nan a Kano, kuma ko na dama bai. Kuma aka wanke shi ta tas. Kuma Ubangiji ya wanke shi? Gatan duniya mai amfaninsa, in dai an yi jika-jika kenan ko? Tunda a lahira ranka zai ɓaci. Annan Nabi sallallahu alaihi wasallam kana idza jaa amrun yasurruhu, idan wani al'amari ya zo masa yana da ya faranta mai rai, idan wani abu mai faranta rai ya zo masa, karra sajidan lillahi, sai ya faɗi ya sujada ga Allah. Kaga wannan ba ta buƙatar alwala kenan ko? Ko tana buƙata? Kai ka je ka yi alwala? A'a, kawai faɗuwa za ka yi kai sujada. Da haka ana zuwa ana ce maka ai an zo an ce, misali a ce ka yi noman shinkafa, kai a tunaninka buhu 10 za ta, ka je kai musu buhu 10, ka dawo gida kana cin abinci, sai aka je aka zo aka ce maka ka ƙaro buhu 5, shinkafa ta fice buhu 10 nan. Ka ga murna sai ta sa ka faɗi kai sujada ko? Ka san akwai lokacin da lokacin sabon lokacin farkon fara noman alkamar mutanen garinmu, haka duk mutanen mu suka yi. Malahin mutum aka zo aka ce za a bugi alkama, wani da ya ɗauko Sai da ya je ya buhu 30 ya kai gona da kira ka samu buhu 7. Ta san haka taitai musu a wani shekara. Sai mutum ya ebo buhunhuna wajen 20, sai kaga ta ƙare a buhu 4 ko buhu 5.
Ba su da shukuri a duka.
Ka gani? A ai ba ma zancen su dubi kuru zuwa zai mutum zuwa zai ka halatta mar haram. Zuwa zai ce mana yanzu kaga na kashe kuɗi ya fi nawa, aƙalla ba a ƙasar ba a ce in mai da kuɗin zan yi ne buhu 20, kuma he ne buhu 10, kuma zan ba da zakka? Ban mai da kuɗi ba. Ce to kai me wa ya gaya ma cewa zakka he ka mai da kuɗi? Yar ɗin zakka he ka mai da kuɗinka.
Bayan dai ka kai nan dabara.
To wani da yawa wasu ba su fita zakka ba a lokaci. Ka bata kuɗin bai dawo ba kuma an ce wai ka ba da zakka. To amma jarabawa ce da zai ba da zakkar kuma ya ga wata rana Allah ya mai masa gurbin ko? Wa ana Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu qala, to kaga sujjadar rabkanwa ake, amma mu lokacin da Buhari ya ci shugaban ƙasar nan wani ma ruwan kwata ya sha, wani ma ruwa a ƙaryen zuba ya sha.
Ya zuba ya yi
Kaga dai mu dai a musulunci shine ƙarshen farin ciki dai ka faɗi kai sujada. Abinda ƴan ƙwallon ƴan bal ɗin nan suke burge mu, ni abu ɗayan bal suke burge ni shine idan mutum musulmi ya ce je sujada a gaban kafirai, ni in ji daɗi in aka ce haka suke ko irin a labaran nan ne, highlight ɗin nan da ake na labarai a gidan talabijin, sai ka ga idan aka ce musulmi ne ya ci, sai ga ya faɗi ya ja ya sujada, ya ji daɗi. Duk ga arna nan suna ihu kuma yana sujada su ya girmama addininsa shi. وعن عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه قال سجد النبي صلى الله عليه وسلم فأطال السجود. النبي صلى الله عليه وسلم يا سجد يددي، ثم رفع رأسه سنة يدك كنسا وقال إن جبريل أتاني فبشرني. ملائكة جبريل يذو من يمن البشر، فسجدت شكرا. سينا فادني سجد سبونا farin ciki. Rawahu Ahmad wa sahahul Hakim. Hakim ya inganta shi. To kaga sujjadar rafkanu ai sujjadar a godiya ana gaya ma za ka faɗi kai sujjada, ba sai ka tafi neman ruwa ka yi tsarki ka yi alwala, ai duk kasila ne ko sai ka tafi nema ka je ka yi alwala ka yi abin, a'a kawai ka faɗi kai sujjada ko ina ka kalla daidai ne. Shine atani fa basharani, mala'ika Jibril ya zo mun yi mun albishir. Fasajattu lillahi shukran, sai na yi sujjada domin godiya ga Allah. Rawahu Ahmad wa sahahu Hakim. Hakim ya inganta shi. Wa anil Bara ibn Azib, an karbo daga Bara ibn Azib radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ba'atha Aliyan ila al-Yaman, ya aiki Ali zuwa Yaman. Kasan mutum nawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika zuwa Yaman? Ya aika Abu Musa al-Ash'ari, ya aika Mu'adh bin Jabal mai karɓar zakka, ya aiki Ali bin Abi Talib alƙali, da Abu Musa al-Ash'ari da Ali bin Abi Talib da Mu'adh bin Jabal, du Annabi ya tura su zuwa Yaman. Yace ba'atha Aliyan ila al-Yaman fa dhakara al-hadith. Qala fa kataba Ali bi islamihim, sai Ali ya rubuto cewa ai duk sun musulunta. Ya rubuto wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ai sun musulunta mutanen nan. Falamma qara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kitaba, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta littafin, kharra sajidan, sai ya faɗi ya sujada. Domin dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ɗaya ishiri ta dalilin ka yafi garken raƙuma ko? To gahi mutane Dandazon mutane na nahiya guda sun musulunta, sai annabi ya faɗi ya sujada, karra sajidan lillah. Ba su daɗe da musulunta ba kuma ya ga sai wani fitinan ne ya bayyana, wahi Aswadul Anasi, ya zo ya ce shi ma annabi ne. To amma shi tun kafin annabi ya bar duniya aka kashe shi, amma labarin mutuwar tasa bai zo ba sai bayan mutuwar annabi. Aswadul Anasi ansi, amma irin su Musailama ko duk bayan annabi sallallahu alaihi, duk da ya fara fitinar tasa a lokacin annabi, amma bai fanɗare, bai bunƙasa ba sai bayan mutuwar annabi sallallahu alaihi wasallam. To mun gama tsaf da littafin sujudi shukuri wa tilawati wa sujudi sahwi, ko sujadar rafkanwa da sujadar tilawa da kuma sujadar shukuri, ko za mu je kitabun taɗawu'i, ko? Tafi mu tsaya nan? Ko mu shiga? To mu dakata? To mu dakata ɗin.
Malam.
Na'am.
Ita sujudu shukurin ita, idan abin ya faru da kai na farin ciki, dole ne sai ka yi ko kuma?
Ba dole ba ne. Amma dai babu abin da za ka yi ya fi sujjada, ko?
Gaskiya.
Na san dai ƙarshenta dai ka tsaga ihu. Eh? Ko ka tsaga ihu ko ka fita a guje ka nemi wani ka waye labari. Ko ba haka ba ne?
Babu abin da ya fi sujada nan.
Kaga babu abin da ya fi sujjada. Babu abin da ya fita. In yanzu matar ka ce ka koma aka ce ma ta aihu, kaga sai ka faɗi ka sujjada.
Musamman ma sai 'yan biyu ta haifa kuma.
Ito in bai tanadi ba, ba zai sujjada shi kurum. Eh, ka san wani gani yake an ƙaro mara aiki.
Wajen abin nan, a wajen ka.
Ba kwanakin ba wani mata uku aka haifa ma, yara uku ne, duk 'yan mata ne, suna nan haka wajen wankan nan. Da ya zo ya murgina su, ya ga duk mata ne ba namiji. Cap, ta ɓaro aiki. Kawai da ya sa ƙafa ya fice, ba ƙara ganin sa. Wallahi, sai bara take, take cin abinci, ko kuma ta zo nan mu taimaka mata da madara.
Sai ake mata madara.
Eh, to kwanan nan ma akwai wani a nan Jigawa nan, matar ta haifi 'ya'ya uku, duk mata ne. Ya zo suka kawo, suka zo da su, suka ce neman taimako suke nema dai saboda abinci da 'yan kwanaki ne. Na ce masa, a maza ne ko mata ne? Suka ce duk mata ne. In ce ina baban nasu? Suka ce ga can. Yana iya bakin ƙoƙarinsa. In ce a, in kira shi, na ce kai, kai ne uban 'ya'yan nan? Ya ce eh. Ce kai, amma fa ka kyauta da baka gudu ba. Kaga wani a can haka ɗin nan da aka aiwa mara 'ya'ya matan duk guduwa Ya tsallake musu.
Ya tsallake.
Ai ta jawo mara aiki ne.
Bai san me Allah zai ba.
Ai gani yake yi gado da katifa aka haifa mara har guda uku.
Tsararre ne wannan.
Ba wani da aka ce matarsa ta aihu, na ce musu me ta haifa, ni da shi yake gaya mu. Ya ce gado da katifa. Allah haka ya ce mu. Ce mai matar ta ta haifa ne? Ya ce gado da katifa.
Tsararre ne kawai.
Ce Allah ya sauka.
Ya sare.
Tun daga yanzu ka fara raki.
Tun tana ƙarfin zuciya.
Eh.
Har ka sare.
Wai gado da katifa aka haifa.
Ya kare.
Ya karaya.
Da arziki shi ya ma fidda rai ba.
Na ce ka dage, baka san albarkar da Allah zai ba su. Eh, kar ka duba ka ce mata ne ba noma za su ba, kuma kai ɗan ƙauye.
Ai kowa ma yanzu.
Eh, sai ga Allah ya, to Allah ya samu dace.
Amma a wani garin malam, duk talauci da ba wanda suka ga wani wai an yi auren ya an kasa yi mutu ko ya ne.
Gaskiya ne.
Duk talauci duk wahala.
Malam, dangane da wannan sujada da akwai wani wanda muka yi muna can wajen Sankiya. Sai aka yi dan nan haka ne wajen harbaɗin nan.
Wai bana ma an je?
A'a, ba.
Sai yana kan wannan din, sai aka kira wani, aka kira wayan shi, aka ce masa ai matarsa ta haihu. Shi kuma yana kan sankiya kawai ya sauko ya yi sujada a gurin.
A ruwan?
Eh, kawai ya Eh?
Idan da lagwaninsa a ruwa?
Idan da lagwaninsa.
A kan sankiyar ne haka, kan sankiyar ne tana ruwa.
A cikin ruwa.
Kawai kuma sai aka yi kama ita sai ya sujada.
Wace ce sankiya ne?
Kayan
Akwai itatuwa da ake kafawa.
Ƙato ne wani ake kafa tato a riƙe ta.
Kaman jirgin nan mai kaman gado.
Akwai abin kama kifin ne misali. Eh, abin kama kifin.
Gado ne amma haka ko?
A itatuwa ne.
Gadon kara ne?
A misali ne kawai dai haka ne aka yi ramu. Kawai dai abin kama kifin ne.
Kawai dai a bashi abin kama kifi.
Yawwa.
To shi kenan ya faɗi ya sujjada, shi kenan yayi.
Alhamdulillah.
Yayi sujjada, ma'ana ya dandala goyinsa a wani abu.
Kan icen ya
To ai ba a so a dandala goyi a wani abu.
Kuma malam ba hilali alƙibla ba, ko ina ma.
Eh.
Yawwa.
Ba a so ka dandala goyinka, ka ɗauko wani abu ka dandala goyinka a kai. Wannan ba sujjada ba.
Cikin ruwa yake, ba fitowa ne ba, kawai ya yi. Wasu suke cewa
Shi ko ba zai karye nutso ba. Shi ko ba zai karye nutso ba.
Zai tare kasa ba.
Ya karya nutso ya ciki.
Amma dai ita sujjada an fi so a yi ta a dandanin kar ko kuma kai ima'i, a maimakon ya dandala kansa ya yi ima'i haka. Kaga ya sunkuya haka kenan. To shi ke, amma dandala gohi a wani abu to ba sujjada ba ce. Ka ɗauko abu ka dandala a gohinka ba sujjada ba ce.
Shi fa abun yana ƙarye.
A to shi kenan yayi.
Kansa ya saka a kan sankiya.
Ya halatta yayi.
Ya saka.
Allah ya samu dace. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.